Wannan dai kusan shine karon farko da aka ɗauki kamfani musamman don samar da hemomi da abinci ga mahajjatan Najeriya 'yan jirgin yawo a sansanin Mina, filin Arfa da Muzdalifa. Da yake wakiltar shugaban hukumar kula da aikin hajji ta ƙasa, Farfesa Abdullahi Sale Usman, na'ibin shugaban ofishin hukumar da ke Makka ya jagoranci tawagar jami'ai zuwa ofishin Rawaf Mina, kamfani ɗan ƙasar Saudiyya da ya fice a fagen yi wa alhazai hidima, wanda shi ne aka baiwa kwangilar gudanar da wannan muhimmin aiki. Ziyarar na da manufar tantance ɗanɗano da yawan abincin da kamfanin ya yi shirin samarwa mahajjatan Najeriya 'yan jirgin yawo a waɗannan muhimman wurare. An dai baje kolin samfurin abintayya daban-daban da aka faye ci a Najeriya.
The quality first. That of the jollof rice is very, very okay.
Jagoran tawagar ta NAHCON, wanda ya bayyana gamsuwa da ɗanɗano da kuma yawan abincin, ya ce hukumar za ta sanya ido don tabbatar da cewar shi ne hakikanin abincin da kamfanin zai baiwa alhazai a muhimman wuraren. Shugaban kamfanin yi wa alhazan hidima na Rawaf Mina ya ba da tabbacin mutunta yarjejeniyar kwangila, yana mai cewar tuni kamfaninsa ya ɗauki wani jami'i na musamman da zai riƙa tantance lafiyar abincin kafin sadar da shi ga mahajjata.
We already contract with the special consultant for the supervising the food, especially for the food, and to approve all the meal provided to the Hujjaj.
A halin da ake ciki kuwa, yanzu haka jami'an hukumar kula da aikin hajjin ta ƙasa a nan birnin Makka sun kai ziyarar tantancewa a ɗakin dafuwar abinci na ɗaya daga cikin kamfanin da aka baiwa kwangilar riƙa samar da abinci ga mahajjatan Najeriya a birnin na Makka, inda kwamitin ya bayyana gamsuwa game da yadda ya isko kamfanin na gudanar da aikinsa, musamman ta ɓangaren inganci da kuma tsaftar wurin, yana mai kira gare shi da ya ɗore da hakan. Daga Makkatul Mukarrama, Jamilu Ibrahim Gusau, labaran NTA.